وصلى الله على النبي الكريم. Today, Wednesday, the 29th day of Shaban, 1444 after Hijrah of our noble Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, which is equivalent to 22nd March 2023, marks the end of the month of Shaban, 1444 after Hijrah, as the reports of moon sighting of the new moon were received from Muslim leaders and organizations across the length and breadth of our great country, which were duly authenticated and verified by the states and national moon sighting committees. Consequently, tomorrow, Thursday, the 23rd day of March 2023, becomes the first day of Ramadan 1444 after Hijrah. We therefore call on all Muslims to commence fasting accordingly. As we just concluded the 2023 general elections and leaders emerged at national and state level by Allah's will, we therefore call on all Muslims to use this holy month for extra prayers for their successes in steering the affairs of our great country. As always, we appeal to the wealthy individuals amongst us to assist the vulnerable and the poor people with food during this holy month of Ramadan to cushion the hardship people are going through. May Allah subhanahu wa ta'ala reward us for our ibadah with Al-Jannah Firdaus. Amin. Ramadan Kareem to all. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Yau Laraba, 29 ga watan Sha'aban, shekara ta 1442 bayan hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 22 ga watan Maris, shekara ta 2023. An kawo ƙarshen watan Sha'aban, shekara ta 1444 bayan hijira. Mun samu labari da tabbacin ganin sabon watan Ramadan daga shugabanni da ƙungiyoyin addinin Musulunci daga ko'ina ƙasar nan, a cikin ƙasar nan, kuma da kwamitocin duba wata na jihohi da na ƙasa sun tantance. Bisa ga haka, gobe Alhamis, 23 ga watan Maris, shekara ta 2023, ya zama 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijira. Saboda haka, muna kira ga al'ummar musulmi a duk faɗin ƙasar nan da mu tashi da azumi gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. A yanzu mun kammala zaɓen shekara ta 2023 na jihohi da ƙasa, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu shugabanni daban-daban. Saboda haka, muna ƙara kira ga musulmi mu yi amfani da wannan wata mai albarka domin dagewa wajen yi musu addu'o'i domin samun nasarar shugabanci don ci gaban ƙasa da jihohinmu. Muna ƙara kira ga 'yan uwanmu masu hali su taimaka ma gajiyayyu da marasa galihu da abinci domin su samu sukunin sauke wajibi cikin sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala shi ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Ramadan Kareem.
Zuwa ga musulmi baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanda wannan ke nuna kenan yau 29 ga wata kawo ƙarshen
Ga mic ɗina nan, wanga tripod ka ba ga ka
wato Maris shekara ta 2023 ya zama ɗaya.